DHL Hausa News TV, DHL Hausa TV.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuke ganin wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Ya kamata ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe ka ga abin al'ajabi. Wani pasto ne a ƙasar mu Najeriya ya shigo coci da AK-47, wannan bindiga wadda ake matsayin tsoronta, wato AK-47, ya shigo da shi cikin coci yana yi wa mukarrabansa magana a kai, wadda ya ba wa kowa tsoro. Fastoci da yawa sun yi magana akan wannan abin da ya yi ba abin alfahari ba ne, sun yi Allah wadai da irin wannan lamari. Shi kuma wannan fasto wanda ake kira Pastor Uche Age, wadda yake zaune a ƙasar Najeriya, ya zo da AK-47 ɗin ne yake nuna wa jama'a a yayin da yake kan mambari yake musu wa'azi a cikin coci, wanda gabaki ɗaya mutanen wannan coci hankalinsu ya tashi, suka ɗauka ko wani tashin hankali ne. Shi wannan pasto da ya Uche ya yi magana akan cewa wai ana kawo masa barazana, shi yasa ya taho da wannan bindigar game da mutane da suke nuna masa barazana. So wannan dalili ne wadda shi ba hukuma ba, ya za a yi ya mallaki wannan bindiga ta AK-47? Ko da bindiga da ake bayarwa na lasisi, ba a ba da AK-47 saboda bindiga ce wadda hukuma ce kadai take mallakar wannan bindiga. Mutane da yawa 'yan coci sun yi mamakin wannan pasto, Pastor Uche. Sannan fastoci, kamar yadda kuke ganin hotunansu, sun yi magana da yawa akan wannan Uche, akan wannan takaddama da ya kawo a cikin lamarin coci. Ƙungiyar cococi na Najeriya gabaki ɗaya, ko in ce Kiristan gabaki ɗaya, sun yi Allah wadai da wannan abin da ya yi. Da aka sake turka shi a gaba, hukuma ta kama shi, wato jami'an tsaro Najeriya suka garkame shi, suka tambaye shi akan wani dalili ya zo da AK-47 cikin coci. Sai ya ba da dalili cewa wai ya kawo ne saboda ya nuna wa makarrabai cewa yadda mutum zai kare kansa. Sannan kuma ya ce AK-47 din ba ta ɗauke da magazine ko kuma bullet. To kaji wata dalili, amma yana hannun 'yan sanda. Farko dai jami'an tsaro sun tukume shi akan cewa ta ya aka yi ya mallaki wannan bindiga AK-47, wa ya bashi shi, sannan kuma ta ya aka yi ya mallake shi. Sannan ya yi shiru, bai ba da ansa ba dangane da yadda ya mallaki wannan AK-47. To har yanzu dai Pastor Uche Agbe a garkame a wajen 'yan sanda. To jama'a, kara kaka kaka, kaji wata takaddama. Wannan fastoci da kuke gani su kuma sun janye kansu dangane da abinda Pastor Uche Agbe ya yi, sun ce ba su da masaniya dangane da wannan abin, amma jami'an tsaro suna nan suna yin bincike dangane da ya aka yi ya mallaki wannan bindiga ta AK-47, saboda ƙasar namu tana fama da ta'addanci da ƙabilan cin rare, ina nufin da ƙabilancin addini. To kaga ya kamata a tukumi wannan fasto. Kaji wai dalilinsa. Masu sauraro, ina so ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan dalili da wannan fasto ya faɗa. Shin kun amince da wannan dalili ko kuma ƙaƙa? To kaji wata dalili wadda muka ji daga bakin. To mai sauraro, ka ji dalili daga bakin fasto guda, sannan mabiya bayan ma suna ta gardama akan wannan hujja da ya faɗa, don a cikin wasu Kirista mabiya shi ma sun ce daman tuntuni ba su yadda da wannan fasto ba. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel domin ganin bidiyon yanda fasto ya shiga coci da AK-47 ɗin. Bidiyon kuwan mai sauraro, wato za mu saka muku bidiyon ka ga yadda yake maganganu a cikin cocin da yake. Kada ka manta ka biyo mu. Mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Danna mana subscribe da danna mana alaman kararrawa da zaka yi, mai sauraro, shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sahihan labarai. Kada ka manta da sunan tishan DHL Hausa News, mu naku.